Ku mata, ku yi haƙuri, don ko ranar girkinku akwai matan da don ranar girkinta ba ta so wai miji ya kalli ɗaya matan ma ya ɗan wage baki, ya ɗan mata ko sigina. Sigina, ai kusan sigina ko kamar abu ya shiga idonka ka ɗan yi haka ɗin nan. To in ta kama shi yana ma ɗaya kishiyarta sigina haka, to za a yi bala'i ranar. To menene sigina? Sigina kama ai cajin batur ɗin ido ne. Kuma sigina ɗin nan, ko ba ma don matanka ka yi mata sigina ba, da kai ka idonka kawai zaka dinga kiftawa. Shi na faɗan ka kashe, wanda ake kira da Turanci a yi full, a yi dim. Baka ga mota ba? In kana tafiya da mota, in ka ga mutane sai ka ɗan saukar da wutan, sai ka yi dim. In ka wuce mutane sai ka ɗan buɗe wutan kuma ka haska shi can da nesa. In wani mota na zuwa sai ka yi dim, saboda kar ku zo ka kashe mishi ido, ku zo ku yi gaba da gaba. To a addinin Musulunci an yarda mata da yamma ta sha wanka, ta yi kwalliya. Idan ta yi kwalliya, ta kashe idon dama. Idan mai gida suka yi four eyes da shi, suka yi ido biyu da shi, sai ta yi haka. Ni ba san inda ake yi ba mata. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku. Allah mina albarka. Kawai mai gidanki ne aka yadda, shari'ar Musulunci ya yadda sai ki masa sigina. Ba kuma mazajen ku sigina? Za mu ba da kyauta tsakani da Allah. Wace ce matan da ta san tsakaninta da Allah in ta ci, ta ci halal? Mu muna so ƙasa ta gyaru, kuma muna son mata su gyaru. Wace ce a cikin nan kowane rana tana ma mai gidanta sigina, hatta kai wata 2 tana yin sigina? Muna da turmi atamfa kyauta. Tsakaninta da Allah, wata 2 a jere kowane rana. Babu. Can baya suka ce babu. Amma kun yi, amma dai haka ne, ba ku kyauta ba ku mutanenmu, ba ku kyauta ba ɗalibai. Ai idan kin yi wanka, ku saurara, eh, ku saurara. Ana so idan mace ta yi wanka, in ta yi kwalliya, lokacin da mai gidanta suna ɗan haɗa ido da shi, saboda wani mai gidan ba zai iya ce mata, "Kai, kai, I like you, na yi, wato na yi sa'a, kai, you are a beautiful, wato ke fa kyakkyawa ne." Ba zai, saboda busy ya masa yawa, ba zai iya faɗa ba. To idan kika yi kwalliya, in kika zuba kwalliya, kika yi kwalliya ma mai gidanki, ba kowa cikin gidan, daga ke sai mai gidanki. To in mai gidan yana haɗa ido da ke, saboda busy ya masa yawa, sai ki mishi haka. Idan kika mishi haka, to shi kuma in yi haka, to zai gane cewa lalle akwai magana da kike so ki gaya masa. Ana magana da ido. Mata, ku yi ma mazajen ku maganganu da ido. Ana ma mai gida magana da leɓe, da leɓe ana masa, ana yin magana da leɓe.